العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كما كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 27 ga watan Shawwal 1435, wace ta yi daidai da 22 ga watan Agustus shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardar Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'id a shi'a al-ithnai ashariya su'alun wa jawab. Satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 77, wato kan wasu baitoci da Al-Hussein bin Mansur Al-Hallaj yake rerawa a ƙarƙashin tambaya ta 31, wacce take cewa shin wai da gaske ne rawafid 'yan shi'a sun yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan sakko ya shiga jikin mutum, shi ma sai ya rikide ya zama mutum? Sannan wai da gaske ne arrawafid 'yan shi'a sun yadda da cewa komai da ke sararin duniyan nan Allah ne? Jawab, sai muka karanto amsa a wancan satin, ita ce e. To waɗannan baitocin mun karanto su a satin da ya wuce, amma za mu sake komawa saboda ya zanto akwai tansik, wato haɗuwa tsakanin wannan karatu da za mu shiga da wancan. A duba daga inda yake cewa wa qala shaykhuhum al-Husayn. An ga wurin? Wa qala shaykhuhum al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj al-Shi'i. Shehin su Mansur Husayn dan Mansur al-Hallaj dan Shi'a, wanda ya mutu a shekara ta 309, ga abin da yake cewa: ya ilahal aliha, ya kai Allahn alloli, wa ya rabbal arbab, ya ubangijin ubangijoza, rudda ilayya nafsi, ka dawo mani da raina. Me yasa nake neman ka dawo mani da raina? Li'alla yaftatina bi ibaduk, domin kada bayinka su fitinu da ni, ni ma su yi tsammanin Allah ne. Ya man huwa ana wa ana huwa, ya wanda shi ne ni, ni ma kuma shi ne. Kaga an zame ɗaya kenan. Wa an shat, sai ya rera: ana anta bila shak, ni ne kai babu tantama. Duk ma wanda ya yi tantama to bai fahimci addini ba. Ni ne Allah babu tantama. In ji wane ne ke faɗar magana? Hussein bin wane ne? Mansur Alwa Al-Hallaj. Fa subhanaka subhani, tunda na zame kai, kai ma ni ne, to tsarki ya tabbata gare ka, sannan ni ma ya tabbata gare ni. Fa tauhiduka tauhidi. Yanzu kai wane ne kake kudurta Allahntakansa? Wa kake kaɗaitawa a matsayin abin bauta? Allah subhanahu wa ta'ala. To kaɗaita Allah, ni ma kaɗaita ni. Wa isyanuka isyani, sannan idan an saba maka ni ma an saba mun. Wa iskhatuka iskhati, sanya ka fishi ni ma sa ni fishi ne.
Wa ghufranaka ghufrani, sannan neman gafara ka neman gafara ta ce. Duk wanda ya nemi gafaran Allah kamar ni ya nemi gafara, sannan wanda ya nemi ni gafara kamar ya nema wurin Allah ne, saboda duk abu ɗaya ne a cewar shi. Walam ujallad ya rabbi, ba za a yi mani bulala ba. Idan qila huwa zani, idan aka ce wannan mazinaci ne, to ko da na yi zina ba za a mun bulala ba, saboda ni ke shar'antawa, ni ke halattawa, kuma ni ne zan haramta. To ni ina da dama in halatta, sannan ni kuma in je in yi aikin da na ga dama. Ina kuma da dama in hana, kuma ni in yi, tunda ni ne shi, shi ma shi ne ni. Ana fahimtar yara? At-ta'liq, malai ce rataya akan wannan magana. Laqad ulima bil ittiraf min din al-islam, an riga an sani yanke a cikin addinin musulunci annahu la ilaha illallah, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allah khaliqu kulli shay, sannan Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicci komai, wa kullu ma siwahu makhluq, duk abin da ke koma bayan Allah to wannan abin halitta ne, an halicce shi. Wa in kullu man fi wa mala ce in kullu man fi samawati wal ard, babu wani abun da ke cikin sammai da ƙasa illa ati rahmani abda, face sai sun zo mu mai rahma subhanahu ta'ala suna bayi. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitab, ya kuma abuta littafi, la taghlu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri a cikin addininku, kar ku zafafa. Wala taqulu ala Allah illa alhaq, kar ku faɗi wani abu game da Allah subhanahu wa ta'ala in ba gaskiya ba. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine ɗan Maryama, ko kuma Masihu Isa ɗan Maryama shine Allah, to waɗannan kafirai ne. Ana fahimta kuwa? Waɗanda suka ce Almasihu ibn Maryam shine Allah, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala sun kafirta. Ashe kenan mutumin da ya kira kanshi da sunan Allah, shi kuma ya zama mai kenan. Muna fahimta? Fannasara alladhina kaffarakum Allah, arna da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kafirai ne, wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, arna da annabi ya ce kafirai ne, kana min a'zami da'wahum al-hulul wal ittihad, yana daga cikin mafi girman da'awarsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka, sannan Allah shine komai bil Masih ibn Maryam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bi ma'ana yana daga cikin girman da'awan arna, Allah yakan sako shiga jikin Annabi Isa, sannan kuma Allah yakan zame duka komai a duniya. Faman qala bil hulul wal ittihad fi ghairi al masih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don mutumin da ya ce da sauka da gamayya cikin wani Isa, kama ya kuluhu haula, kamar yadda waɗannan suke cewa, wa amsaluhum da makamantansu, fa qauluhum sharrun min qaulin nasara, to zancensu ya fi na arnamuni. لأن المسيح ابن مريم صلى الله عليه وآله وسلم أفضل من هؤلاء كلهم. Domin Annabi Isa duk ya fi waɗannan falala gaba ɗaya. To duk mutumin da ya ce wa wani Annabi Isa Allah subhanahu wa ta'ala kan sauka ya shiga jikinsa ya jama shi, to wannan maganar tasa ta fita Kiristoci muni, saboda su duk da sun kafirta, amma wanda suke jingina maganar da shi ba ƙaramin mutum ba ne.
To kai ko wanda ka jingina wa maganar, wane ne shi? Ƙaramin mutum. Wa shuyukhin rawafid, sannan malaman Shi'a, min jinsi atba'i Dajjal, suna ɗaya daga cikin jinsin mabiya Dajjal. An san Dajjal ko wane ne? Shine wanda babu wani annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko face sai ya gargaɗi al'ummansa wannan makahon maƙaryaci. Alladhi yadda'i al-ilahiyya, wannan da yake ikirarin allantaka, li yutba, don abin shi. Zai ce mutane shi Allah ne ba don komai ba, don ya samu mabiya. Ma'a anna Dajjal yaqulu lis-sama, duk fa da kasantuwan Dajjal ɗin nan zai kalli sama ya ce da ita amturi, fa tumtira bi idnillah, ke zubar da ruwa, za ta zubar da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Walil ard, Dajjal in ya fito zai kalli ƙasa ya ce da ita anbiti, fatunbita bi idnillah, tsiro da kayan tsoronki, za kuma ta tsirar ɗin. Wa ma'a hadha, amma duk da irin waɗannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, kuma zai kira mutane ya ce da kai kai mutu, zai faɗi ya mutu, tafi ya tafi. Ya ce da ƙasa fito da kayayyakin ƙawarki, za ta fito da shi na ado da zinari. Amma fa duk da haka fa huwa al'awa, shi mutum ne ko halitta ce mai ido ɗaya, al-kazzab, mai tsananin ƙarya, ad-dajjal, mai ƙarya, ad-dajjal ƙarya. Faman idda'a al-ilahiyyata biduni hadhihi al-khawariq, duk mutumin da yayi ikirarin allantaka ba tare da irin waɗannan abubuwan da suka saba wa hankali ba, kana duna hadha Dajjal, to bai kai wannan Dajjal din matsayi ba. Ba fahimta ba. Shi Dajjal in ya ce shi Allah ne, wa ke saukar da ruwa? Wane ne yake tsirar da tsiro? In ya ce shi Allah ne, kaga Allah ya bashi wani abu, duk fa da kasantuwan shi makareci mai tsananin ƙarya. To duk mutumin da bai da irin waɗannan sifofi da zai ce sama ta yi, ƙasa ta yi, mutu ka mutu, rayu ka tafi, baka da irin wannan sifofi, ba kai Dajjal matsayi ba, ko ka kai shi? Saboda baka da irin qualities ɗin da shi yake da shi. An fahimci wannan? Shine abin da malai ke faɗa. Kana duna hadha Dajjal, duk mutumin da ya ce shi Allah ne, to fa bai kai wannan Dajjal ɗin matsayi ba, tunda bai da irin sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa Dajjal. Faman qala bi hululillahi fil bashari wa ittihadihi bi, duk mutumin da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka jikin ɗan adam, sannan komai yakan zama Allah, ko kuma Allah yakan shiga jikin mutum ya zame mutum ɗin kacokan, don mutumin da ya faɗi wannan, wa annal bashara yakunu ilaha, sannan kuma mutum yana iya zama Allah saboda Allah ya shige shi, wa hadha min al aliha, sannan kuma har ya kalli wannan ya ce wannan ma daga cikin alloli ne, fa huwa kafirun inda jami'il muslimin. Duk wani musulmin kirki banda su yan Shi'a, to wanda ya faɗi irin wannan magana kafiri. Wani labar labari ya tafi gidan wasu rawafid, sai ga wata mata, sai ga wani ya yi sallama, sai ce barkan ku masu gida, daga cikin rawafid, ya zo mai rawafid. Sannan ku ya ce yawa, wai Allah ne da kanshi ya ziyarce ku, gani na zo. Fiqa yake bani wannan labari. السؤال الثاني والثلاثون، تنبيه 32: ما المراد عند شيوخ الشيعة بنصوص القرآن الواردة في توحيد العبادة؟ ويشن menene ake nufi a wurin malaman Shi'a da nassosin Alƙur'anin da suka zo cikin kaɗaita bauta, cewa a kaɗaita Allah, kaɗaici kaɗaici, su ya suke ɗaukan waɗannan ayoyi? Jim, almuradu biha, abin da su suke nufi da ita, taqriru wilayati Ali radiyallahu an, tabbatar da wilayar Ali, wal a'imma, da a'imma, wa qa'idatuhum, Ƙa'ida su a cikin haka annal akhbara mutadafira, lallai labarai sun bibiyi juna, hadisai kenan, fi ta'wili shirki billah wa shirki bi ibadati, a cikin ta'awilin shirka da Allah da kuma shirka a cikin bautarsa. Idan ka ji an ce shirka da Allah a wurin 'yan Shi'a, shirka cikin bautan Allah, to ba shirkar da ka sani ba ne. Kai in an ce da kai shirka da Allah, menene ka ɗauka kake fahimta? A haɗa Allah da to su ba haka suke nufi ba. Abinda suke nufi kamar da zuwa cikin Mir'atul Anwar, safha falle na 202, in ka ji an ce shirka a Shi'a, al-muradu bi dhalik ash-shirku shine bi shirki fil wilayati wal imama, shine kai tarayya a cikin wilaya da kuma imama. In ka ce akwai wani imam ɗin kuma bayan imam ɗin yan Shi'a, kai mushriki ne. Idan ka ce akwai wani khalifa banda Aliyu radiyallahu anhu, kai mushriki ne. An gane shirka? Ai yushraku ma'al imam, yushriku ma'al imam man laysa min ahli al-imama, wato wanda baya cikin, yushraku ma'al imam, ana haɗawa tare da imam ɗin 'yan Shi'a, man laysa min ahli imama, wanda shi bai cancanci ya kasance daga cikin a'imma ba, wai an ce da shi imam. To a don haka in kai wannan, kai ka zama mushriki, saboda ka haɗa imam ɗinsu da wani imam. Wa an yattakhidha ma'a wilayati ali Muhammadin alaihi salam wilayata ghairihim. Sannan ma'anan shirka a Shi'ance shine ka riƙa tare da wilayar shugabancin Alul Bait, ka riƙi wilayar wani mutum kuma wanda ba su ba. Don haka yanke babu shakku kai mushriki ne. Shi yasa duk mutumin da ya riƙi sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne abokanan faɗansa, baya zama lafiya a cikin kansa, bai zama lafiya cikin iyalinsa, bai zama lafiya cikin matansa, bai kuma zama lafiya cikin 'ya'yansa. Muna fahimta? Duk mutumin da ya ce a to kai kana so a yarda da musuluncinka kuma kai baka yarda da musuluncin waɗancan ba, kai kana so a ce da kai kai musulmi ne, a yadda musulmi ne kai, kuma su kafirai ne a wurinka. Tilka idan qismatun dhiza, rabo bai ba. In har kana so a yadda da musuluncin ka da komai naka, to ka yadda su ma da musuluncin su, tunda kai ba ta tsiya bace in an haɗa ka da su. Fa masalan qawla Allah ta'ala, umathilu masalan qawla Allah ta'ala, misalin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. حقيقة النبي أن يمك وحي صلى الله عليه وآله وسلم، أن ووأن سك غباتيك وحي، لئن أشركت، حقيقة إذن كي تاريا، ليحبطن عملك، أيكن كذي باتي إنك حد الله دواني، ولا تكونن من الخاسرين، والله da sannu zaka kasance daga cikin mushrikai. فمعنى هذه الآية في أصح كتاب عندهم، ma'anar wannan aya a cikin mafi ingancin littafi a wurin Rawafid, in ashrakta fil wilayati ghaira, idan ka kuskura ka haɗa Aliyu da wani a cikin wilaya, jagoranci, to a'udhu billah, wai Annabi kai shirka. To yanzu kai da wannan aya a babin fassara a wurin Shi'a, tsakanin Aliyu da Annabi wa wani kenan? Tunda Annabi alaihi salatu wasalam ake wa gargaɗi, in ka kuskura ka haɗa shugabancin Aliyu da wani, to haƙiƙa ka yi shirka. Kaga kenan Aliyu radiyallahu an ya ɗara mawa kenan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana na fitowa wannan magana ta zo cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, in ka duba zaka gan shi. Wa minha maftarahu ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala, yana daga cikin abin da Rawafi suka kago wa Abu Abdullah, wai ya ce, wa hasha, ba zai yi wa faɗin magana ba, fi qaulillahi ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Zalikum bi annahu, ai haka dai abin yake, ku sani, idza du'iya Allah wahdahu kafartum, idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai sai ku kafirta. Wa in yushrak bihi tu'minu, in ku aka hada shi da wani sai ku yi imani. Allah subhanahu wa ta'ala magana da kafirai, idan an ambaci Allah shi kadai sai ku kafirce, amma aka hada Allah da wani a cikin bauta sai ku yi imani. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, to hukunci yana ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Sai suka ce ma'ana wannan aya, idza zukira Allah wa wahid, idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala aka kadaita shi, bi wilayati man amara Allah bi wilayati, da jagorancin wanda Allah ya yi umarni da jagorancinsa, kafartum, sai ku kafirci. Wai ma'ana to a fahimci ayan da kyau. Shi yasa muka ce maka yan shi'a suna cewa Aliyu Allah ne, sun ce amma an musu kage. To ga abin da zuwa cikin usulul kafi, babu ta'awilul mu'minin wal iman, a ji fasarar da kyau. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum, haka kuka kasance in an ambaci Allah shi kadai sai ku kafirci. An gane wannan magana? Sai suka ce a nan idza dhukira Allah wa wahid, idan aka ambaci Allah kuma aka kadaita bi wilayati man amara Allah bi wilayati, da jagorancin wanda Allah ya yi umarni da jagorancinsa, kafartum, sai ku kafirci. Ayan cewa ta yi bi annahu idza du'iya man, ban ji ba, Allah. To nan kaga abin da ake magana, wayan aka ambaci Aliyu sai ku kafirce. Kenan Aliyu a ayar a tafsirin shi a shi wane ne kenan? Kuna fahimta malamai? Wa in yushrak bihi man laysat lahu wilaya, idan ku aka hada shi Allah a cikin aya wanda a tafsirin shi a waye kenan? Ali radiyallahu anhu. In aka hada shi da wanda bai cancanci shugabanci ba, to uminu, sai ku yadda ku yi imani bi anna lahu wilaya, cewa eh shi ma ɗin nan yana da shugabanci. Wannan ya zo a cikin tafsirul Qummi safha ta 597, tafsiri na surati Ghafir, cikin ta'wilul ayat az-zahira fi fada'il al-itra at-tahira. ومنها مفتراه على أبي عبد الله رحمه الله أنه قال وحاشاه في قول الله تعالى. Yana daga cikin abin da suka kago akan Abu Abdullah, wai ya ce kuma bai yiwuwa ya faɗi irin wannan mummunar magana. Ya ce wai cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a ilahun ma'allah. Ya za ku fassara mu wannan? A ilahun ma'allah a zahirin tafsiri na wurin musulmai, ya za ku fassara wannan? Shin akwai wani tare da Allah? Akwai wani Allah tare da Allah? Haka ne ko? Ai su a wurinsu Imamu hudan ma'a imami dalal. Shin akwai wani liman na ɓata tare da liman na shari'a? Kaga ilahun ma'allah, Allahu a cikin aya a tafsirin shi'a wane ne kenan? Imam. Kaga shi sa shi an ce akwai alloli da yawa wanda ba Allah kadai ba. Wannan ya zo a cikin tafsirul ayat adh-dhahira fi fadail al-itrat at-tahira. Malamai kuna fahimta? Al-qasima mai karya gadon bayan malaman rawafid. قال أبو عبد الله في من يقول بهذا التفسير. أبو عبد الله ياتي كان دم mutumin da yake ikirari yake faɗin irin wannan tafsiri, ya ce man qala hadha fa huwa mushrikun billah, don mutumin da ya faɗi irin wannan tafsirin mushriki ne da Allah. Salasa, ya faɗi wannan sa uku. Ana ila Allah min ubari, ni ina shaida wa Allah na barrantu daga wannan mutum. Salasa, ya faɗi wannan masa uku. Bal ana Allah bidhalika nafsa, A'a, abin da Allah yake nufi da wannan kansa yake nufi. Talata shi ma sau uku. Cikin Basairud Darajat ya faɗi wannan magana. Babun fihi shar'u umurin nabiyyi wal a'imma fi anfusihim. In ka koma ƙarƙashin wannan babi zaka samu wannan. Abu Abdullah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce a ilahun ma'allah, to wanda yake nufi da wannan kansa yake nufi ba wani ba. To kai sai ka zo ka ce a'a, imam ake magana, kuma ka tikirkire kai fitittike ka ce haka. Malamai, kuna fahimta? Shi yasa Allah ba ɗaya ba ne a wurin 'yan Shi'a, kamar yadda Ni'matullahi al-Jazairi ya tabbata, mai sahibul Anwar, Anwarun Nu'maniyya, ya faɗi wannan magana ƙarara. Ya ce Allah nan da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ba shi ba ne Allah mu. Sannan wannan annabin da Abubakar ya zanto khalifansa, shi ba shi ba ne annabin mu. Don haka wannan Allah da annabin da khalifan duka na Ahlus sunna ne. To mu mun yadda mu riƙe, kuma Allah ya kashe mu da irin wannan tauhid. As-su'alu ath-thalith wa thalathun, tambaya ta 33: ma aslu qabul al-a'mal fi i'tiqad shuyukh ash-shi'a? Menene asalin ansan aiki a cikin i'tiqadin malaman rawafid? Idan aiki zai anso, menene dalilin da zai sa a anshe shi? Misali, ka kaman kai an tambaye ka me za ka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya anshe aikinka, abubuwa ne guda uku: ka yi don Allah, ka yadda ya sa ka, sannan kuma ka yadda shi ya sa ka. Ko kana da wani abu da ya wuce haka? Baka da shi. To su sai suka ce jawab: al-imanu bi imamati a'immatihim. Duk aikin mai aiki Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ansa ba sai fa in ya yarda da imamancin a'imma. Idan baka yarda da waɗannan imama ba, to kai ɗin nan duk aikin da kai ɗin nan, kamar yadda zuwa cikin Basairud Darajat, duk aikin da kai, kamar yadda zuwa cikin Biharul Anwar, duk aikin da kai wannan shirme ne. Babu annahu la tuqbalu al-a'malu illa bil wilaya. A cikin babin da yake magana ba a an san aiki sai ka yarda da imamancin a'imma. Yanzu kai a matsayin ka na Ahlus sunna, duk aikin ka ba an san shi ba ne, saboda baka yarda akwai wasu mutane sunan su a'imma ba. Muna fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wata kalima ta girmama da take fita daga cikin bakunansu. In yaquluna illa kadhiba, ba wani abu suke faɗa ba face ƙarya. Iftara, sun ƙago. Man lam yuqirra bi wilayati amiril mu'minin batala amaluhu. Don mutumin da bai yadda da imamancin Aliyu ba radiyallahu an, to aikinsa ya wargaje, ya ɓaci. Ya zo wannan magana ta zo cikin Biharul Anwar, sannan ta zo cikin Tafsirul Qummi, safha falle na 344 cikin tafsirin Suratu Ibrahim. Muna fahimta malamai? Waftarau, sun kago har wa yau, أن الله عز وجل نصب عليا عليه السلام علما بينه وبين خلق. Wai Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa Aliyu ya zanto jagora ko tuta tsakaninsa da halitta. Wane ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa mutane don ya tsamar da su daga haske, daga duhu zuwa haske? To su Rawafid, 'yan Shi'a, suka ce a'a, Allah subhanahu wa ta'ala Aliyu ya kafa tsakaninsa da mutane don ya ɗaura su akan hanya. Faman arafahu kana mu'mina. Duk mutumin da ya san wannan Aliyun radiyallahu an ya kasance mumini. Wa man ankarahu kana kafira. Duk wanda kuma ya musa Aliyu ɗin nan radiyallahu an, to wannan ya kafirta. Wane ne ake musawa a kafirce? Sallallahu alaihi wasallam. To su ba annabi suke magana, shi zai cewa a shi'ance imama sun fi annabawa. Kuma ina ga abin yana fitowa karara. Wa man jahilahu kana dalla. Don mutumin da ya jahilci Aliyu, wannan batacce ne. Wa man nasaba ma'ahu shay'an kana mushrika.
Don mutumin da ya kafa wani abu tare da Aliyu radiyallahu an, ya yadda da cewa akwai wani khalifa wanda ba Aliyun kadai ba, to wannan kafiri ne, mushriki ne. Wa man ja'a bi wilayatihi dakhala aljanna. Don mutumin da ya zo yana mai yadda da jagorancin Aliyu radiyallahu an, wannan ya shiga aljanna. Mafhumul mukhalafa, kishiyar haka, wanda bai yadda da imamancinsa ba, wannan kenan ba zai shiga aljanna ba. Malamai, kuna fahimta? To waɗannan abubuwa fa duk fa aikin ka ba zai ansu ba sai ka yadda da su a shi'ance. Waftarau rawafid, in shi'a sun kago suka ce fa in aqarra bi wilayatina, ya zo a cikin al'amali safha ko sahifa falle na 328. Haka kuma ya zo a cikin al-majlis da saduq. Wannan magana da za mu karanta ta a cikin Biharul Anwar, babu annahu la tuqbalu al-a'malu illa bil wilaya. Wai a imma sun ci fa in aqarra bi wilayatina, don mutumin da ya tabbatar da jagorancin mu, ya yadda mu a imma ne, thumma mata alaiha qabilat minhu salatu, sannan ya mutu akan haka din, za a anshi sallarsa wa sawmu da azuminsa wa zakatuhu wa hajju, za a anshi zakarsa da hajjinsa. In har ya yarda da cewa mu ɗin nan a imma ne, to wai shin wane ne zaka yarda da shi a doron duniyan nan sallarka da azuminka da zakkarka da hajjinka an ta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin wa khataman nabiyyin الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على وهو الحق من ربهم سيتمي كفر عنهم سيئاتهم ومن to waɗanda suka yi imani suka bi annabin nan alaihi salam. To sai rawafi suka canza wannan, suka ce a'a, annabi shi ba ta shi ake ba, wanda ya yarda da imaman imam, to wannan shi sallar shi da azumin sa. Mafhumul mukhalafa, kishiyar haka, wanda bai yarda da haka din ba, shi sallarsa da azumin sa da zakkarsa da hajjin sa duk ba an su ba ne. To ka tambayan mani rawafi a yanzu waɗanda suke yi gabanin ya koma ya riƙe ya zama abin da ya zamo, tambaye shi iyayensa akan mai suka mutu. Ka tambayan min shi da sallar su da zakkar su da hajjin su in ma sun yi din misali, bata ansu ba kenan, saboda wasu mutu suna shi'a ba, ba su yarda da imamancin a'imma ba, ko yana da abin da zai faɗa wani abu kuma bayan haka. Sannan ka tambaye mun ɗan shi'a da yake cewa duk mutumin da ba ɗan shi'a ba ne wannan ɗan zina ne, ka tambaye shi uban shi da ya mutu a ƙauye kafin ya zo birni, wanda ya mutu baya shi'a, shin shi ma ɗan zina ne? Muna fahimta? To kaga abubuwan fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wa in lam yuqirra bi wilayatina, idan mutum ya mutu bai yadda da imamancin mu ba, baina yaday Allah jalla jalalu, ya koma ga Allah subhanahu ta'ala, lam yaqbal Allah azza wa jalla shay'an min a'mali, Allah subhanahu ta'ala ba zai anshi wani abu ba daga cikin ayyukansa. Muna fahimta malamai? Waftara sun kago har wa yau, law anna 'abdan 'ammarahu Allah fima bayna ar-rukn wal maqam, da Allah subhanahu wa ta'ala zai ja kwanan wani mutum ya rayu tsakanin rukunul yamani da maqamu Ibrahim. Suna ina ne waɗannan wuraren? Suna Saudiya, Makka ko? To da Allah zai raya wani mutum ya zanto rayuwarsa a nan, kaga daga dawafi sai Zamzam kenan. Wa fi ma bainal qabri wal minbar, sannan da wani mutum zai rayu tsakankanin kabarin Annabi alaihi salatu wassalam da mimbarinsa, ma baina wani hadisi mimbari wa baiti rawdun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina akwai wani dausayi daga cikin dausayan aljanna, idan to a nan kawai ka rayu, ya'buduhu alfa am, ka dinga bautan Allah tsawon shekaru 1000, thumma dhubih ala firashihi mazluma, Ka ji duk sharɗan falala. Sannan sai aka taso gidanka aka maka yankan rago bisa zalunci. Kama yuzbahul kafshul amlah, kamar yadda ake yanka kyakkyawan rago malih kyakkyawa. Ban san ko kuna fahimta ba. Ka rayu tsakanin rukuni da maqam, sai dai ka yi dawafi ka sha banza. Ka je can kana ta ibada tsakanin mimbar da rauda. Muna fahimta? Sannan aka saka taso maka aka maka yankan rago zulma bisa zalunci, kamar da ake yanka rago. Sun malaki Allah azza wa jalla bi ghairi wilayatina, sannan ya koma wa Allah bai yadda da imamancin mu ba. Lakana haqiqan ala Allah azza wa jal, da ya kasance wani alkawari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala an yakubbahu ala min kharaihi fi nari jahannam, ya kifa shi bisa ramukan hancinsa a wutar jahannam. Wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To dukka tambayan mu yan shi'an da suke ihu a yau suna ta tsalle-tsalle, iyayensu ka tambayan mu ya iyayensu tun da dai sun mutu ba su shi'a. Dan shi'a dududu yani hadisa wata abu ce kagagga ba ta jima ba. To shin iyayensu nan da kakanninsu duk gaba ɗaya su ma ɗin nan Allah zai kifa su cikin wutar jahannama saboda su ba su ma san shi'ancin ba? Ana fahimta? Ta wata dattijuwa ce da na san zan kawo ka birni ka riƙe ka zama irin wannan da gara san tebur ta taka ka. Sai ki ga waɗanta da na san zan ɗauko ka daga ƙauye ka zo birni ka zama abin da ka zama, da har gara san tebur ta taka ka labari zo mu an taka ka. Muna fahimta? Ana tare da wani bawan Allah ya kasance cikin tafiyar shi an ci Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi ya gane ya baro. Ce wallahi malam saboda mahaifina saboda daɗi sai da ya kuka, saboda baya son tafiya, na fi ƙarfin shi gani nake kamar tafiya nake kan daidai. Amma ran da nace baba ka taya ni da addu'a Allah ya tsamo ni daga duhu zuwa haske, sai ya fashe da kuka saboda daɗi. Muna fahimta? Wa qala, to in kaga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ta fito, la yakunu shi'iyyu shi'iyyan illa idza kana faqid al-aql wal muru'a. Mutum bai taɓa shiga shi'a sai in ya rasa hankali da mutunci. To kai ka shiga shi'a kwanan nan an ce iyayenka da kakanninka duk wanda ya mutu ba kan wannan abu ba, kowane irin aiki yayi na alkhairi alkawari ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala dan ƙofar da shi cikin wuta. To kuma ka ce wannan da'awa ita ce zaka yi, ita ce abin riko, ita ce abin bi. Muna fahimta? Sannan kuma kaga Sheikhul Islam rahimahullah yayi magana da yake cewa aglabiyan shi'anci zaka samu ta fi yaɗuwa cikin ƙauyuka da kuma bisa saman duwatsu. Ka kalli ɗan shi'a 100, kashi 98 zaka samu duk ƙauyawa ne. A lura da kyau, kashi biyu ne 'yan birni, su kuma kamar da yake cewa laisa fihim illa qa'idun marbut khafiful aql aw amin kadhab balid dhihn aw gharibun wajib qawiyul makr aw nashifun salih adimul fahm. Gashi dai zaka gan shi masha Allah masha Allah dan amma ya kasa fahimta. Ana fahimta? Mu je gaba. Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Imam ɗinsu mafi girma Khomeini, kun waye shi ko? Ya ce inna wilayata ahli al-bait alaihim assalam wa ma'rifatahum shartun fi qabul al-a'mal. Lallai jagorancin Ahlul Baiti da sanin su sharafi ne cikin ansan ayyukan duk ma wani mai aiki. Wa min al-umuri al-musallama, kai yana daga cikin al'amura da aka tsinke aka sake aka yadda, bal kai ba ma haka ba, takunu min daruriyati madhhab at-tashayyu' al-muqaddas, yana daga cikin yankakkun abubuwa rukunai turaku a cikin mazhabi na Shi'a muqaddas, wai mai tsarki a wurinsa. Wal akhbar fi hadha al-mawdu' wa bi hadha al-madmun kathira.
Hadisai da suka zo cikin wannan mawdu'in da irin wannan abin da ya ƙunsa suna nan da yawa. Ahlul Bait fi fikr al-Imam al-Khumaini, sahifa falle na 38, al-wilayatu wa qabulul a'mal. Wai abu ne yankakke, rukuni ne a cikin shi'anci. Ta'aruf, cin karo. ماذا يجيب شيوخ الشيعة عن هذه الرواية وفي كتبهم المعتبرة؟ Da Allah ka tambayan mani masu timatuman raunan nan daga cikin malaman Shi'a da mai za su ba da ansan wannan riwaya da ta zo kuma cikin littattafansu manya madogara. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, riwayar ta zo daga Aliyu ne, ya ce: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. Wannan magana ta zo a cikin tafsirin Furat, sahifa falle na 397, suratu Hamim Aisin Qaf, wato shura kenan. Biharul Anwar, ya zo a cikin Biharul Anwar, babu inna mawaddatahum ajrur risala. Son a imma wannan ita ce ma ladan ma annabci. A wannan babi ya ce Annabi sallam yana cewa, ya ƙulu lamma nazalatil aya, Annabi yana cewa lokacin da wannan aya ta sauka: qul la as'alukum alaihi ajra, ka ce ni fa bazan tambaye ku wata lada ba, illa al mawadda, face ƙauna, fil qurba, cikin kusanci. Ina kaunan ku ne ga kusanci, ku zo ku tsira, ni ba na son wani abu daga gare ku. Qal Jibra'ilu alaihi salam, Ali ya ce radiyallahu an, sai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam sai ya ce: ya Muhammad alaihi salatu wasalam, inna li kulli dinin aslan wa da'ama. Lalle kowane addini yana da asali da tushe, wa far'an wa bunyana, yana da reshe, yana da gininsa. Wa inna asla addini wa da'amata, lallai asalin wannan addini da turakunsa qawlu la ilaha illallah, shine mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa a saurara fa. Kaga su sun ce an san aiki sai ka yadda da waye? Ban ji kuwa fa. Sai ka yadda da a'imma ko? To a nan ga Aliyu ya rawaito a cikin tafsirin Furat radiyallahu an, ya ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, turakun addini da asalinsa ka ce la ilaha illallah. Wa inna fara'ahu wa bunyana, sannan kuma rassunsa da gininsa, mahabbatukum ahlal bait, shine son ku ku Ahlul Bait, wa muwalatukum, da kuma jibintan ku, fima wafaqa al-haqqa wa da'a ilai, amma fa cikin abin da yayi daidai da gaskiya kuma yayi kira zuwa ga gaskiya. Kenan ana bin Ahlul Bait cikin me? Abin da ya daidai da gaskiya, sannan kuma me? Yayi kira da gaskiya. Amma duk wani abu da za a jingina wanda su ba su san shi ba, to musulmi ba zai bi wannan ba. To kaga an samu tufka da warwara. Shine malai ce inna hadha an-nass, lalle wannan nassin, yaj'alu asla ad-din, yana sanya asalin addini shahadat at-tauhid, ita ce shaida ta tauhidi, lal wilaya, ba imamanci ba. Wa ya'uddu mahabbata ahli al-bait hiya al-far. Sannan wannan riwaya tana kidayan son Ahlul Bait shine wani balli na addini, bai ce shine addinin ka cokan ba. Wa hiya mashrutatun biman wafaqa al-haqqa wa da'a ilai. Sannan kuma ƙaunan Ahlul Bait din an yi mata sharaɗi ya kasance yayi daidai da gaskiya, sannan kuma ya kira zuwa ga gaskiya. Ana fahimta? Wa aidan kuma, fama dhanbu alladhina matu fil umam as-sabiqa. Da Allah ka tambaya mun yan Shi'a, menene laifin waɗanda suka rasu daga cikin al'ummomi magabata? Walam ya'lamu bi Aliyin wala bi ahli baiti, ba su san wane ne Aliyu ba radiyallahu an, ba su san wane ne ma'abuta gidansa ba. Irin musulmai cikin Banu Isra'ila, Sun san Ahlul Bait? Sun san labarin Aliyu? Shin su menene laifin su? Ma din duk ƴan wuta ne saboda ba san Ahlul Bait ba? Kaga wannan idan hankalin yana, ko da ke an ce al-aqlu as-salim fil jism as-salim, shi hankali lafiyayye yakan kasance cikin jiki ne lafiyayye. Amma hankalin ya zama siyu din baya aiki, to sai kaga jikin ma ga yadda yake. As-su'alu ar-rabi' wa 30, tambaya ta 34: hal ya'taqidu shuyukh ash-shi'a بوجود واسطة بين الله وبين خلقه ومن هم؟ Shin malaman Shi'a suna sakankance cewa dole a samu wasita tsaka-tsaki tsakanin Allah da bayinsa? Na'am, eh, to wa manhum, suwaye? A kudurin malaman Shi'a bai yiwuwa kai tsaye ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai ka samu tsaka-tsaki tsakaninka da Allah. Ba komai kuma ya fi musu da haka ba rashin yarda ne da Alƙur'ani. Saboda duk inda za ka ce sa'ala yus'alu, za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da umarni ya ce to ga abin da za ka ci, sai a wurin addu'a kaɗai. Wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, me ya ce gaba? Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka 'anil ahilla, me ya ce? Qul hiya mawaqitu lin-nas. Wa yas'alunaka 'anil yatama, qul islahun lahum khair. Yas'alunaka madha yunfiqun, qul al'afw. Wa yas'alunaka 'anil mahit, qul huwa adha. An fahimta? Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi. Kaga din aka ce sa'ala yas'alu, za a ce qul, sai a wurin du'a, addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni, ban ji ba, to ina kullun take? Saboda ba wasita, ba tsaka tsaki tsakaninka da Allah. Sai suka ce a'a, dole a samu tsaka tsaki tsakaninka da Allah, ji malaman Shi'a. Sannan kuma ga tsaka tsaki. Fa shuyukhu Shi'a ya'taqidun, malaman Shi'a suna sakankan cewa bi anna a'immatahum humul wasitatu bayna Allah subhanahu wa bayna khalqi. Suna ganin cewa a'imman su su ne tsaka tsaki tsakanin su da Allah da kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا عقد شيخهم المجلسي بابا بعنوان. شيسا شيخ المجلسي يقول وني بابي دا عنواني باب السادس، بابي نشدة، أن الناس لا يهتدون إلا بهم، cewa mutane ba za su taɓa shiryuwa ba sai da a'imma. Wa annahumul wasa'ilu bainal khalqi wa bainallah, sannan su a'imma su ne tsaka-tsaki tsakanin halitta da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yadkhulu aljannata illa man arafahu, kuma babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya san su. Ana fahimta kuwa? Babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya san su. To ɗauki misalin zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun taɓa samun labarin wani sarki da ake shi Najashi? Sarkin ina ne? Habasha. Asalinsa me yake a kansa? Christianity. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura masa jama'a, ko suka kira shi zuwa ga menene? Ya musulunta ko bai musulunta ba? Sun taɓa tozali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To bai san labarin Aliyu ba radiyallahu anhu. To kuma amma Annabi alaihi salatu salam ya yi mashi wata sallah da ake cewa salatul ghaib, sallan mutumin da baya nan. Inda ba musulmi za masa wannan sallah, to ya rasu bai san labarin Aliyu ba. Shi kuma shikenan, yaya makomarsa? Malamai kuna fahimta? Ko saboda bai san a'imma ba shikenan ba zai shiga aljanna ba, kamar da majalis ya kawo. Waftara, majalisi ya kago. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ali alaihi salam, wai Annabi ya ce da Ali radiyallahu anhu: thalathun uqsimu annahunna haqq. Ya kai Ali, abu uku ina rantse maka da Allah gaskiya ne. A To Annabi alaihi salatu wassalam in zai yi magana yana da buƙatar a rantse ya rantse. Ni ne zan ce maka wallahi tallahi, ni ma zan rantse maka dan menene? Ban ji ba. To shi magana su dama ayyar da dace, domin wan najmi idza ma dalla sahibukum wa ma yantiqu an. To gashi bai magana kasan, to me yake da buƙatar ya rantse? Sai dai yakan yi rantsuwa ta'kidan don ƙarfafa magana. Sai ce innaka wal awsiya'a min ba'dika urafa, lallai da kai da wasiyai a bayanka sanannu ne. La yu'rafu Allahu illa bi sabili ma'rifatikum, ba za a san Allah ba sai ta hanyar sanin ku. Wa urafa la yadkhulu aljannata illa man arafahum, su ko waɗannan sanannun ba fa wanda zai shiga aljanna, ina rantse maka, sai wanda ya san su. Wa araftumuhu, kuma kuka san shi, sai in kun san shi, shi ma ya san ku. To mu nan mun san Aliyu radiyallahu, shi ma ya san mu. To yaya kenan wanda ya mutu a irin wannan hali? Domin gashi ba wanda zai shiga aljanna sai wanda kuka san shi, shi ma ya san ku. To ba ma mu ba, ɗan Shi'a a yau yanzu Aliyu ya san shi, shi ya san Aliyu, shi ma kuma duk ya shigo cikin mu kenan. To shi sa la yakunu shi'iyyu shi'iyyan illa idza kana faqid al-aql wal muru'a. Si yu ɗinka in yana caji, yana magana, hankalin ya kamata ka gane abubuwa. Muna fahimta? Wa urafa'u la yadkhulu an-nara illa man ankarakum wa ankartumuh. Sannan kuma ku sanannun nan ba fa wanda zai shiga wuta sai wanda ya kyamace ku kuma kuka kyamace sa. Wannan magana ta zo cikin Biharul Anwar, babu anna an-nasa la yahtaduna illa bihim wa annahu la yadkhulu al-jannata illa man arafahu. Wa qala al-Majlisi, Majlisi ya ce fa innahum hujubur rabb, su a'imma su ne shamakin Allah subhanahu wa ta'ala, wal wasa'itu bainahu wa bainal khalq, sannan su ne tsaka tsaki tsani tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bayinsa. At-ta'liq, rataya. إن اعتقاد شيوخ الشيعة هذا يذكرنا باعتقاد عابد الأصنام. Kaga wannan ƙudiri na 'yan Shi'a, in ji malai ce, to wallahi yana tunatar da mu ƙudiri irin na masu bautan gumaka. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ce ala lillahi dinul khalis, ku saurara, tsantsan addini yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina takhadhu min dunihi awliya, kaga waɗanda suka riki wani Allah waliyai majibinta al'amura, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Abinda suke cewa mu ba bautan su muke ba face su kusantar da mu ne zuwa ga Allah kusantarwa. Inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fihi yakhtalifun. Lallai Allah subhanahu ta'ala zai yi hukunci tsakanin su a cikin abin da suka kasance suna sabawa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Lallai Allah subhanahu ta'ala baya shiryar da wanda ya kasance maƙaryaci mai yawan kafirci. Kaga su ana cewa da su, me yasa kuna bautan gumaka? Suka ce a'a, mu ba su muke bauta ba, asali muna kusantan su ne don su ma su kai mu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. To sai dan shi ya ce maka babu daman ka roki Allah sai an maka jagoranci. Shin wannan tunanin ya daidai da na waɗancan ko bai daidai ba? As-su'al al-khamis wa thalathun, tambaya ta 35: kaifa hatada al-anbiya'u alaihim assalam? Yaya aka yi annabawa suka shiryu? Annabawan da Allah ya aiko, ta wace hanya suka bi suka shiryu? Wa ma tariqu li ru'yati Allah ta'ala fi i'tiqad shuyukh ash-shi'ati al-imamiyyah al-ithna ashariyya? Sannan ta wace hanya ce za a bi a ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin i'tiqadin malaman Shi'a al-imamiyya al-ithna ashariyya? افترى شيوخ الشيعة على أبي عبد الله رحمه الله أنه قال وحاشاه. Malaman Shi'a sun kago akan Abu Abdullah, ba kuma zai yi ya ce ba, wai ya ce wallahi mastaujaba Adamu an yakhluqahu Allah biyadi. Wallahi Annabi Adam bai cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da hannunsa ba, wa yanfukha fihi min ruhihi, Annabi Adam bai cancanci Allah ya hura wani rai daga ruhin Allah cikinsa ba illa bi wilayati Ali alaihi salam, wallahi sai da wilayar Ali. Wama kallama Allah Musa taklima, Allah subhanahu ta'ala bai yi wa Annabi Musa magana magantawa ba illa bi wilayati Ali, face sai da wilayar Aliyu. Wala aqama Allah Isa ibn Maryam ayatan lil alamin, Allah subhanahu ta'ala bai maida annabi Isa dan Maryamu aya ga duniya ba illa bil khudu'i li Ali alayhi salam, sai da yayi kankan da kai zuwa ga Aliyu alaihi salatu wasalam. Thumma qala, sannan wai sai ya ce shi Abu Abdullah, ujmilul amr, bari in dunkule muku al'amarin gaba ɗaya. Masta'ahala khalqun min Allah an-nazara ilai, babu wata halitta da ta cancanci kallon Allah zuwa gare ta illa bil ubudiyyati lana, face sai in sun bauce mu. Ba a fahimci wasan ba. Babu halittar da ta cancanci Allah ya ɗaga idanu ya kalle ta sai in sun bauci a imma. Kaga kenan Allah ɗaya ne ko akwai alloli da yawa wurin Shi'a? To wannan ita ce magana, wannan ita ce Shi'a, wannan kuma su ne ainihin mabiyan Shi'an, waɗannan kuma su ne a imman Shi'a kamar da suke kirari. Za mu kwana a wurin nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ce ina akwai cikin abu. Na'am.
Mutum ya kasance yana ɗan uwa na jini ɗan Shi'a, sai aka tabbatar Shi'a bai ya halatta malam ya je ya duba shi ko kuma ya mai addu'a?
Eh. Na'am. Na'am. To ina tunanin kaman karatuttukanmu na baya baka nan aka yi. Idan mutum na da ɗan uwa ɗan Shi'a, magabatan malamanmu sun ce aure in ya nema ba a bashi, idan ya rashin lafiya ba a ziyartar shi, idan ya mutu ba a halattar jana'izansa duka, ko tare kuka fito. Ƙwarai. Kuma saboda ko da yake na ji abin nan Imamul Kishi, a Saidul Kishi yana cewa kawai an zo an sa ana ta kyaman mu a cikin jama'a. Ta saboda yanzu akwai wani da yake nemo tare da ake ban labari har kuka yake yi saboda uban ya tire ya ci, wallahi shi ba zai ba dan Shi'a ba. Shi kuma ba wai wani aƙida ba ne, dan sanda ne shi dai, saboda gwagwarmayar da suka yi a can shekarun baya dan Shi'a. To shine yake ta kuka, sai ya zo da abokin shi wai ba da shaidan ko shi wane ne. Sai shi abokin ce to bayan ya istiftahi ya bani ce to ni Ahlus sunna ne, shi ko wannan malamin dan Shi'a ne. Sai ya ci kamar ya kurtsula mai ala da ce ya kama haka, ya ce a to gara ya abu da ya kare, in za a baka a baka, a san wa aka ba. To kai kamar Shi'a mana. Mun yi da yamma cikin auren da aka kulla akwai diyata, shi malamin nata na tafi gida haka ana dubawa, sai wanda ya kawo shi ɗan Shi'a ne. Jiya jiya wannan abu ya faru, ba wai da nisa ba. Na tafi ga gidan da ya kama wannan abin nan, sai ga sa mashin. Shi wancan yana gani na sai ya rude, shi ɗan Shi'a ya rude ya rasa, ni na gani a fuskan shi da motsin shi. Ina kallon bayan mashin sai na ga Shekhu Ta'ifa da suka fito, na ce kai yanzu duk abubuwan nan da muka yi da bincike da sauransu, kai ɗan Shi'a ne? Ya rantse da Allah da Alƙur'ani da Attaura da Zabura da Injila da Tsohon Ibrahim Musa. Na ce bai isa ba, wallahi allazi la ilaha ghairu. Kaga na kai kwano kenan. To wannan abu ya sake tado da bincike zafi, in ya tabbata kai ɗan Shi'a ne, ko an yi ciki sai a rarraba auren nan. Na ga wannan magana shi ne da ya dinga kira ya ce to a je a samu ɗori kaza a je. Na ce ai wannan kuma ni na gama da kai, in dai tabbata ɗan Shi'a ne ko yarinyar nan ta ciki sai an auren nan. Saboda binciken da muka yi, na yi bincike sosai, na sa an bincika baya shi an ci. To amma me ya haɗa ka da ɗan Shi'a?
An ce istanibu masalika tuham, duk abin da zai kai ka zuwa ga tuhuma ka rabu da shi. To shi sa dan Shi'a in ya nemi taimako ba a bashi, in bai da lafiya ba a ziyartar shi, in ya mutu ba a tsayawa a yi masa sallah, in ya yi yanka ya kai unguwar Romi da can sabo ƙarƙashin kansa. Na'am.
Ana shiga kamar cikin maganganun da malamai suka yi, Qur'ani ne ko hadisi ne suka karanto suna ta cewa addinin nan kafin alƙiyama ta tsaya na musulunci ne da kashi 70 ne, na rabu da kashi 71, na nasara kuma da kashi 31. Wanne ne gaskiya al'amarin?
Wannan hadisi ne ya zo a cikin sunan bi sanadin hasanin li ghairihi. Annabi ne faɗi wannan magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba maganganun malamai ba ne, ba kuma Qur'ani ba ne, annabi ne ya faɗa. To addini na gaskiya shi annabin ya ba da labari alaihi salatu, ya ce shine abin da kuka kasance duk wanda ya bi abin da ni nake a kansa, to wannan shine yake kan addinin gaskiya.
Menene matsayin wanda suke babu wannan bayani, babu maganganu?
Imam Suyuti ya ce a cikin Miftahul Janna fi hukm al-ihtijaj bis sunnah, duk mutumin da ya karyata hadisin da aka yadda da ingancinsa da asalinsa, to Imam Suyuti ce wannan ba musulmi ba ne. Haka ya fara. Na
Ya tambaya akan cewa shi ɗan Shi'a ka yi mishi sallama ko kuma kai hannu da shi, tambayar shi kenan.
Dan Shi'a baya masa sallama, sai da ce barka, barka da asuba, barka da yamma, ka kwana lafiya. Amma assalamu alaikum irin ta musulmi ba masa. Wannan kuma abin da magabatanmu ne suka faɗa. Wani siƙa na ban labari, ya ce wai malam kana da wani masoyi a zango ɗin nan yana ƙaunar ka sosai, amma fa ya ce kai malam ka rufa mu asiri dan malam ya san ni dan Shi'a ne, wallahi na san mu raba jiha. Shi yasa sai shigan burtu kai ta abin da nace to wane ne wanda ce a bala ya ce kada ga maka shi? Nace to ka ga masa inda ban san shi ba, ai ni ma sai in ce ina kaunan ka. Sai kar ka kuskura ka ga wa malam, in ba wani abu da zai haɗa ka da Shi'a, babu shi. In yana so ya dawo, in yana so mu yadda da musuluncinsa, ya yadda da musuluncin sahabbai. Amma zai la'ance su, ya tsine musu, ya yi kaza, to mu ma shi a wurin mu har gaba da gobe ba musulmi ba. Na'am. Alaikum salam. Ba mu jinka. To duk kusan zai ne da mu je, amma wai da dama dama kibiya a ido gara ɗan Kala Kato a sauƙin kafirci kenan ba wai a sauƙin abin nan ba, dan shi ba musulmi ba ne. Dan yayi condemning kusan total na addini, kashi biyun addini ya ce ba addini ba ne. To shi da ɗan sauƙi sauƙin kafirci akan waɗancan, saboda su ba su zagin sabon annabi, ko da dai su ma ɗin a kaikaice ba su yarda da su ba, tunda Qur'ani a dunkule ya kawo su, amma a fayyacen su sai ka koma hadisi, to abin da ya bayanin su baka yarda da shi ba, ko da dai baka tsine musu ka ce kaza da kaza ba. To dan haka su da dan sauƙi sauƙi wayan ji a wajen Hausa. Na'am. In lalura ce ta sanya za kwana da shi dan Shi'a babu laifi, in lalura, amma ba lalura ka canza wuri, sai fa in haddawa za ka yi mashi. In kiran shi za ka yi to wannan ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah wa in ahadun min al mushrikeen istajaraka fa'ajirhu hatta. To sai dai in da'awa ce zaka mai, amma ba da'awa ba a ci gaba da mu'amala ta wannan kuskure ne. Don ya tabbata cikin sahih, yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya kama banu Isra'ila, ya kasance mutum yakan yi banna, an san mabannaci ne, amma ba zai hana wani mutum ya zauna tare da shi su ci tare su yi fira ba. To shi sa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.